Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa. Babi na 16. Babu jimawa kuwa ɗaya daga cikin amintacciyar ma'aikaciyar gidan ta kawo musu ramammiyar fura da ta sha haɗi da gasasshen naman rago mai romo, sai shawarma. Babu ko jin nauyin Rauda da ke zaune ya zara agogo ya gyara zama. Anna ta duba Rauda da ke ta wasa da zoben hannunta cikin kulawa. Aminatu, ke ma ai ba abincin kika ci ba, tashi ki je ku ci ko kya ji ƙarfi. Da sauri Rauda ta girgiza kanta. A ranta tana faɗin, tab, ni ɗin zan ci abinci da shi? A fili kam sai ta yi saurin faɗin, Anna, na ƙoshi wallahi. Lallaɓa ta da lallashinta Anna ta shiga yi, amma ta dage ta ƙoshi. Har da ‘'yar ƙwallarta da ta so ba ma Anna dariya ma. Duk da a kunnensa suke duk zantukan nasu, ko nuna alamar ya ma san suna yi bai yi ba. Furarsa da nama yake ta ce a natse hankali kwance. Hakan ya sa Anna taɓa baki tana dubansa. Cikin ɗan tsokana ta ce, da yake mai abincin ma marowaci ne, Aminatu aikin ga yayi shiru don karkice. Ya san da shi take. Dan haka ya ɗago idanu ya kalli Anna. Cikin yamutsa fuska ya ce, kai Anne, kun zo kun ce za ku ci ne na hana? Ko baka ce ba ai baka nuna alamar kana so a ci ba. Murmushi kawai ya ɗan ya ci gaba da cin abincinsa ba tare da ya ƙara magana ba. Yana kammalawa kuma bai ƙara ko mintuna 3 ba. Ya miƙe wai zai je su Ibrahim na jiransa a masaukinsu. Dan in bai je yanzu ɗin ba da wahala ya sake samun dama. Bai kamata kuma a ce sun zo don shi ba. Amma ya musu wahalar gani. Duk da sun san yanzu da da akwai bambanci, tunda shi ɗin sunan shugaban ƙasa yake amsawa. Addu'ar dawowa lafiya Anna ta yi masa. Hakan ya sa ita ma Rauda a hankali ta furta Allah ya tsare, ba tare da ta yi tunanin shi da Annan za su ji ta ba. Sai dai kuma amsawar da Anna ta yi da amin ya rabbi Aminatu ya sa ta fahimtar ta ji ta. Shi ko ba ta tunanin ya amsa har ya fice abinsa. Ƙarfe 8:15 na dare, gagarumar dinner ɗin da su Alhaji Yara Gilas da shugaban ƙasa mai sauka suka shirya masu Ramadan ɗin ta fara gudana. 'Ya'yan manya ne da manyan ƙasar kansu kawai kake gani a wajen. Amarya da ango sun sha kyau har sun gaji. Dan zaman bayyana ƙayatuwar shigarsu da decoration na wajen ma ɓata lokaci ne. An ci an sha daga kayan daɗi kamar babu gobe, yayin da ango ya hana amarya tashi daga inda suke zaune ko sau ɗaya. Don haka wanda suka yi musu liƙi ma a nan suka iske su, wajen zaman su suka yi. Kek ma nan aka kawo musu suka yanka a zaunen ba su tashi ba. Sabon salo kenan, wai rawa a gaɓar gacci. Dan kuwa 'yan jarida da masu jiran a yi su ce tuni sun samu abin faɗa, sai faman cece kuce suke na cewar wai me Ramadan ɗin ke ɓoyewa ne da ya hana a ga matar tasa yadda ya kamata. Dan kuwa duk da kwalliyar da ta ciye fuskar ta sanye take da face mask, kuma shine da kansa ya sanya mata sanda suke tahowa a mota. Ita kanta ta kasa fahimtar menene dalilin sa na son ɓoye mata fuska a duk sanda suka haɗu. Shin babu so me ya kawo kishi? Wannan littafi na nan tafe a gare ku babu jimawa, insha Allah. Bata da mai bata amsa, don haka ta hiɗiye a ranta. Ƙarfe 12 daidai aka tashi, bayan mawaƙa kala-kala sun baje basirar su tun daga kan na Hausa har zuwa na Turanci. Haka ma masu wasan barkwanci kamar sanda suka taho yanzu ma sun koma gida ne bisa tsaro na musamman daga jami'ai. Kamar kuma koyaushe, har suka iso ɗin ko kallo bai haɗa su da ita ba, balle magana. Ya mata rakiya har ɗakin Anne da ba su riga sun iso ba, ya wucewarsa nasa part ɗin. Ya bar ta da sakin numfarfashin da ta tara a ƙirji, duk da ko sau ɗaya bai wani taɓa ta ba, dan ko hannunta bai riƙe ba a wajen dinner ɗin. Ƙamshin turarensu ya cakuɗe da na juna har baka iya bambanta wanda take yi saboda ƙarfin nasa. Ta kwanta lamo a gefen gadon Anne, ba tare da ta iya cire ko zobe a yatsanta ba. Bata san me za ta yi tunani ba a yanzu. Girman jikin nata a mulki, ko auren nasu da bai da alƙiblar kwata-kwata. Rabuwa da iyayenta ko shiga baƙar inuwar da su suke hasashen ni'imtacciyar inuwa ce a gare ta. Manufar su Anty Hanna akan kashe su, ko tsananin ƙiyayya da ƙyamar da take hange a idon uwar mijinta, da sai a yau wajen dinner ta san matsayinta na mahaifiya ga Ramadan ɗin. Ya Allah, ka ji tausayina. Na yi tawassali da sunayenka kyawawa masu tsarki, da kai na dogara don bani da kowa sai kai ɗin tun farkon fari. Allah ka kyautata ni'imar ka gare mu a ƙarƙashin wannan baƙar inuwa da kowa ke makallan ni'imtacciyar inuwa a gare mu. Hawaye masu zafi suka gangaro daga cikin idanuwanta zuwa kumatunta, har.
Har saman face mask ɗin fuskarta da ta gagara cire ko da shi ne. A wannan yanayin gidan ya fara ɗaukar hayaniyar mutane, alamar an dawo da su gida su ma. Dole ta miƙe ta fara zare sarƙa da tarkacen jikinta, gudun kar Anne ta zargi wani abu. Duk da kuwa a ranta yanzu hankalinta ya fi karkata da kwanciya akan ta tunkari Anne da batun da ta ji a bakin su Anta Hanna. Sai dai kuma ba ta son tozarta yayar mahaifiyar tata. Dan ko ba komai ba ta da kamar su a duniya. Tun da gashi har ana aibanta ta da halayensu da suka aikata tun kan haihuwarta. Washe gari aka gudanar da rantsuwa ga shugaban ƙasa da gwamnoni, kuma har da Rauda shugaban ƙasa Ramadan ya je wajen, sai dai tana cikin dogon farin hijab da face mask yau ma. Abin ya sake burge jama'a, musamman talakawa. Da kuwa idan aka yi dubi da yadda mafi yawan matan gwamnonin suka yi kacire cikin shiga ta rashin mutunci da kece raini a yau ɗin, ga gwalagwalai da ke ƙyalli da walwali a jikinsu ta ko'ina. Hatta da Hajiya Fanta da Anta Hanna matan Vice President shigar tasu ba a magana. Sai dai a kallo guda zaka gane ran Hajiya Fanta a ɓace yake saboda kasancewar Anta Hanna a wajen bayan mijin nasu ya ce mata da ita kaɗai zai je banda Hanna. Dan tunda aka maida aurensa da Anta Hanna suke tafka rigima har yanzu, kuma babu daɗi a tsakaninsu. Ta ce sai ya saki Anta Hanna ɗin, shi ko ya tabbatar mata hakan ba mai yiwuwa ba ne don Hanna na da muhimmanci a tafiyarsa ta yanzu. Ga 'yan siyasa kuwa sai suka fara takale-takale da zungure-zunguren batun saka face mask da amaryar ta shugaban ƙasa ke yawan yi. Dan tun da ya fara bayyana ta wa duniya ranar zaɓe, ba a taɓa ganin real face nata ba sai da face mask. To yau ma al'amarin ya ci uban nada. Dan farin siririn gilashi da Rauda ta saka a idonta saboda kumburin da ya ɗanyi na kuka da rashin isasshen barci ya ƙara mata wani kyau da burge mai kallo. Ga face mask da ya saka ba a ganin ainihin face nata kuma. Sai haka ya zama ba a ganin komai nata a waje sai tafukan hannunta. Kasancewar hijab ɗin da ta saka mai hannu ne. Uban gayyar shi ma fararen kaya ne a jikinsa, wani haɗaɗɗen boyel ɗinki babbar riga. Ya kawo hularsa tangaran da ta fita a fice ya murza ta. Bayan kammala rantsuwa suka wuce wajen bikin da aka shirya gudunmawa daga mai martaba. Ƙarfe 2 aka tashi aka dawo da Rauda kawai gida. Shugaban ƙasa Ramadan ko gidan gwamnati aka tafi masa rakiya. Bayan idar da sallar la'asar aka gabatar da walima da addu'o'i daga manyan malamai har zuwa ƙarshe 6 na yamma. Daga haka taro ya tashi lafiya, kuma zuwa anjima za a yi ma amarya rakiya gidan gwamnati insha Allah, tunda angonta ya tsufa a can. An yi ma amarya shiri na musamman domin miƙawa gidan gwamnati da za su zauna insha Allah. Ba wasu mutane masu yawa ba ne za su yi rakiyar, don haka da wuri aka kai ta ga Gimbiya Su'ada da Sa'ad da Asma da sauran matan fa su Hajiya Mafida. Duk da a lulluɓe fuskar Rauda take da golden color na veil, hakan bai hana Gimbiya Su'ada jefa mata kallon tsana ba. Da ƙyar ta iya dauriyar cewa Allah ya ba da zaman lafiya. Daga haka ta tsuke bakinta. Sai Sa'ad da Asma ɗin ne ke ta kara ɗan kwara da addu'o'i ga amaryar da ango. Abinda Gimbiya Sa'ada ta yi sa mutane da yawa fara tsarguwa, don kuwa ba su ji daɗin yadda ta sallami surukar ta matar ɗanta na farko ba kuma namiji tallin tal. Rauda da bai ma san me ake ciki ba, dan kanta a duƙe kuma a lulluɓe, tunda ba wani farin sani ta yi musu ba, bata iya tantance muryoyin da suka yi magana ba. Daga part ɗin Gimbiya Sa'ada part ɗin Hajiya Sho aka nufa da ita, ita ko ta mata kyakkyawar addu'a har da kyauta da babu wanda ya san menene a ciki. Dan an riga an yi packaging nashi da leda mai ƙyalli alamar gift. Haka ma Hajiya Mufida tarba ta mutuntawa ta yi ma amaryar da doguwar addu'ar zaman lafiya, har da fatan nan da baɗi a sake taron suna. Ita ma dai ta yi ma amarya kyautar cek na kuɗi da babu wanda ya san adadi, tunda a ninke takardar take. Sai wani ɗan box a cikin ƙaramar bag, bisa jagorancin Hajiya Mufida aka kai Rauda ga fa, inda shi ma ya musu doguwar addu'a da nasiha ga Rauda, tare da kyautar key na mota galleliya. Sai sashen su Yafin da inda can ɗin ma ta sha addu'o'i da kyauta ga dangin su Ramadan ɗin. Daga haka aka sake maido ta wajen Baffa da Anna suka sake musu addu'a. Baffa ma ya mata kyauta a dunƙule wadda babu wanda ya san menene. Haka ma Anne. Ko da yake gara na Anne da alama har da kayan turare, dan ƙamshin su tuni ya addabi hancin kowa. Daban suke da na saura. Zaka tabbatar da haka ne kawai yayin da ka mallaki naka. Ba turare kawai take saidawa ba, har da kayan gyaran amarya galla-galla na musamman. Har cikin mota Anne ta kawo ta tare da sake musu addu'a, domin tuni ango shi ya shiga fadarsa, amaryarsa kawai yake jira a kai masa.
Har suka iso a tafiyar da bata gaza mintuna 20 ba, saboda jiniya da aka saka wa motocin yasa aka yi ta ba su hanya. Wannan yasa suka iso cikin ƙanƙanin lokaci. Amarya dai bata buɗe ido ba yanzu ma, sai dai kunnuwan tana ji mata yanda 'yan rakiyar ta take teba wannan katafaren gida first class. Tsirarrun 'yan uwanta kuwa da aka zo da su rikicewa suka yi, bata ga laifinsu ba, dan masu shiga ƙasashen duniyar ma da kuɗin ƙugunsu sun yaba balle su. Ita dai babu komai a ranta sai addu'o'i, dan zuciyarta sai faman tsinkewa take yi, musamman da kalaman su Anta Hanna ke dawowa a cikinta tamkar bitar karatu. Sai dai alhamdulillahi, mafitar da ta samu a safiyar yau da matakin da ta ɗauka, tana fatar zuwa yanzu an kawar da matsalar farko da take mafargaba kafin masu zuwa. Kamar yadda Anna ta gargaɗe ta da yin addu'a, haka ta dinga yi a duk takun da za ta yi, har suka iso ainihin cikin babban falon farko na gidan. Gaban Rauda ya masifar faɗuwa, ta yi azamar rumtsa idanuwanta tana ambaton sunayen Allah masu tsarki. Daga haka bata sake fahimtar komai ba, har suka iso inda ake sanar mata falonta. Kamar yadda Hajiya Zuhura da suka iske gidan suna jiran su ta ambata, ita da ƙannar Ramadan biyu da ke aure, Mardiya da Safina, sai wata cousin ɗin su fa, ita ma mace mai kirki, Hajiya Mariya. Tun sanda za a yi rakiyar shugaban ƙasa suka shigo tawaga aka yi masa rakiya tare da su. Ina ga mu bar ta iya nan kawai. Shi mijin nata idan ya shigo da kansa sai ya kai ta ɗakin da ya ga ya dace su zauna ko? Cewar Hajiya Mariya. A tare su Hajiya Mama suka nuna gamsuwa, sai dai Anta Hanna ta taɓa baki don ta san sun riga da sun zaɓa musu ɗakunan da za su rayu ta hanyar saka ƙaramin symbol a saman ƙofar bedrooms ɗin ta ciki bisa shirinsu. Don haka cikin kwantar da murya ta magana tana duban Hajiya Mariya da murmushi. Amma antina, a yi amarya a falo? Ko dai mu yi haƙuri a kai ta nata bedroom ɗin ya zo ya same ta kamar kowace amarya shi ma, ko ba komai zai tabbatar shi ma a yau ba shugaban ƙasar na ya kawai yake ba, ango mai amarya fil a ledar ta ne. Yanda ta kare maganar da ɗan shaƙiyanci ya saka su sakin dariyar manya. Hajiya Mariya, mace mai sauƙin kai da fahimta, ta ce, kuma fa kin fi ni gaskiya 'yar uwa, don gara ya tabbatar da gaske muke yau muke son jika da izinin Allah. Nan ma dariyar suka sanya tare da kama Rauda da kanta ke lulluɓe har yanzu, don san ba ma fahimtar zantukan nasu take ba ita kam. Har bedroom ɗin da suka zaɓa mata aka kai ta, sai dai kuma an samu akasi ba wanda su Anta Hannun suka tanada domin ta ba ne. Amma bata ce komai ba, ta bar wa ranta za ta dawo da kanta ta sa Rauda komawa can ɗin cikin sauƙi. A nan ma dai su Hajiya Mariya nasiha suka sake mata mai ratsa jiki kafin su tattara su fito suna mata sai da safe. Sai a yanzu Rauda ta samu damar rushewa da kuka, ta zame ta kwanta kan katafaren gadon da ta san ko bata kalla ba ya haɗu har ya gaji. Ji take ina ma ba a haife ta ta zo duniya ba, ina ma abban su bai saki momin su ba har suka zo bingo, ina ma ranar bata zo iri ba har kaddara ta saka ta shiga hurumin Alhaji Hamid Haris Taura, ina ma, ina ma, ina ma. Sai dai bakin alƙalami ya riga da ya bushe, bushewa irin wadda idan aka ce sai an tausasa shi karyewa kawai zai yi, ya bar tawada da bin yatsun hannu. Kuka ta ci sosai a wajen har kusan rabawar dare. Ba kuma ta ko ɗaga mayafin nata ba, balle ta kalli wani abu da ya shafi ɗakin kamar yadda bata kalli falon da gidan ba sanda za su shigo. Wani wahalallen barci da zazzaɓi suka fara fisgarta, duk da kuwa kafin yau ta san tana da burin ganin fadar shugaban ƙasa tamkar kowane ɗan ƙasa. Har lokacin babu angon nata, babu alamarsa. Ta riga da ta fidda rai da shigowarsa, duk da dama bata sanya ran hakan ba tun farko. Ta san bata kai darajar ma'aikatan gidansu ba. Ya amshi aurenta ne kawai saboda halacci ga kakansa. Ba zai so ta ba, kamar yadda ita ma ba ta jin sansa ko kaɗan a ranta. Sai dai tana tausayin sa a matsayin shugaban ƙasarta da ke cikin wani tarko mai wahalar sha'ani da nazari ga wanda bai da yawan mai da hankali akan abu. Har ga Allah tana cikin razanin zantukan su Anta Hanna har yanzu. Dan ko maganar Anta Hanna ta ji a kwanaki ukun nan, ji take kamar ta saki gudawa a wando saboda razana da mamaki. Yanzu me ya kamata ta yi a wannan ranar da ta san shugaban ƙasa zai fara kwana a ɗakin da take da tabbacin an haɗa poison da suka ambata cikin AC ɗin, tunda ba ta da tabbacin saƙonta ya kai ga Baffa zuwa yanzu? Za ta fito ta sanar masa ko za ta jira ta ga idan saƙon nata yi nasarar kaiwa? Ko yaya za ta yi? Wa za ta tunkara da sauran batun ya bata shawara ne? Idan ta samu nasarar daƙile wannan ta poison ɗin AC, wani damar yunƙuri ne da ita a wannan dare na farko a gare ta na shiga baƙar inuwa tare da shugaban ƙasarta? Idan ta yi yunƙurin faɗa masa ya tuhume ta da ina ta sani, wacce amsa za ta bashi? Idan ta iya faɗa masa komai, tana da tabbacin zai yarda ba turo ta suka yi ba, kamar yadda su can yake a gare su, za ku yi amfani da ita ne wajen cutar da shi.
Ki daina yaudarar su, ki kuma tabbatar musu ke baƙar inuwa ce. Idan kika yi wasa da gargaɗi na, ni zan zame miki baƙar inuwar da sai kin gwammace gara rana da ni. Furcinsa a randa ta fara ganin sa a TK Special Hospital tare da kakansa. Cikin halin ciwo take, amma ya runtse ido ya faɗa mata waɗannan kalaman da ta san su ne gaskiyar abin da ke a ransa. Ina ga yanzu kuma da take cikin mugun ƙullin da ba shi kaɗai ba. Mutane da yawa ma idan suka ji ba za su fahimce ta ba. Dan kuwa ba kowa ya gama yarda domin Allah ta ba ma dattijo Alhaji Hamid Taura garkuwa ba ranar Idi, ciki kuwa har da mijinta shugaban ƙasar ta kuma a yanzu. Da wannan tunanin barci ya galaba a kanta. A ɓangaren shugaban ƙasa ko yana cikin gidan lokacin da aka kawo Rauda, sai dai yana tare da wasu manyan mutanen ƙasar Naya da suka zo masa gaisuwar barka da shigowa gidan gwamnati. Daga haka suka ci gaba da tattauna wasu abubuwa da suka shafi ƙasar tare da shi. Zaman sauraron su kawai yayi da tankaɗa da rairayar dukan kalamansu. Alhamdulillahi, zaman ko ya masa daɗi, duk da yana buƙatar son kwanciya ya huta, dan ya fahimci abubuwa da dama wanda a da bai kawo su cikin ransa ba. Bai samu shigowa ba sai kusan ƙarfe 1:30 na dare. A galabaice yake da son kwanciya da kuma jin yunwa, don haka ido rufe ya shigo ciki ba tare da tunawa da wanzuwar Rauda matsayin mata kuma amarya a gidan ba. Hasken ranar da ya leƙo ta cikin labulen windo ya haske fuskar Rauda, ya sa ta fara motsa idanun da ƙyar, don kanta har yanzu ciwo yake mata har a cikin barci. Idanun ta buɗe da ƙyar kuma a hankali, sai dai hasken ya saka ta sake maida su ta rufe, sannan ta kare fuskarta da hannunta. Sake buɗewar ta yi duk da nauyin da ya mata, da ƙyar ta yunƙura ta tashi, tare da bin jikinta da kallo zuwa ɗakin. Ganin time ya sa ta tashi a zabure ta duro ƙafafuwanta bisa tattausan lafiyayyen kafet da ke gaban gadon. Ba ta da nutsuwar ci gaba da kallo da mamakin ɗakin. Ta nufi ƙofar da zuciyarta ke tabbatar mata toilet ne. Ile kuwa ta yi sa'a don ta dace da hasashenta. Nan ma bata damu da zaman yi ma komai kallon ƙurilla ba, duk da akwai abubuwan kallon kuwa bila adadin. Ta yi alwala ta fito. Wata nannauyar ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta idar da sallah. Tsami da ciwon zazzaɓi da ke cin ƙashinta ya sa ta yanke shawarar sake komawa cikin toilet ɗin ta yi wanka da ruwa mai ɗumi. Sosai ta ji daɗin jikinta. Sai da ta fito kuma idon ta ya raina fata. Dan babu kaya ko ɗaya a ɗakin sai na jikinta. Jiri da take ji da rashin mafitar inda za ta nemi kayan sakawa ya sa ta faɗawa gadon, ta sake kwanciya tare da jan bargo ta ƙudundune. Rawar sanyi ta fara a hankali kafin wani zazzafan zazzafi da ya fi na daren jiya ya yi mata rijib. Tun kammala tsaftar lungu da saƙo na gidan da farar safiya da ma'aikatan gidan suka yi, shugaban ma'aikata ya tattaro kowa suka yi zaman dakon fitowar First Lady ɗinsu domin gabatar masa da kawunansu, sai dai kuma har kusan 10 na safe babu ita babu alamarta. Shugaban ƙasa ko tun 7 na safe ya bi ta sirrantacciyar ƙofar da bai zama lalle kowa na gidan ya gansa ba, inda wanda suke a harabar gidan ko aiki ta sashen baya fita zuwa ofis. Ba su gaji ba suka ci gaba da zama har kusan 11. Wasu a cikinsu dai sai ƙunƙuni suke a zuciya da sukar wulaƙancin First Lady. Waɗanda suke a gidan tun zamanin tsohon shugaban ƙasa na ayyana, ita kuma da salon wulaƙancin da ta zo kenan. Wasu ko masu ɗan hankalin cikinsu na ayyana maybe ango ya angwance ne har First Lady ɗin kuma amarya ta gagara fitowa. Haka dai suka yi ta tunani barkatai, kowa da irin nasa hasashen. Har su Anty Mariya da suka zo kawo akwatunan lefen Rauda suka iso gidan. Kusan a tare suka iso da su Anty Hanna da suka zo domin amsa, sai dai halin da suka iske Rauda a ciki ya saka su mantawa da wani karɓar lefe ko badawa. Anty Mariya da tunaninta ya tsaya akan shugaban ƙasa Ramadan ya yi angwanci ne, amma ya tsallake Rauda ya fita, sai faɗa take yi. Dan duk wanda ya dubi yanayin Rauda ɗin da idanuwanta da suka koɗe saboda kuka, dole kai tsaye ransa ya ba su abin da Anty Mariyan ke zargi. Duk falo suka koma bayan sun mata sannu. Aka bar Anty Hanna kawai tare da ita. A cewar ta za ta taimaka wa Raudan ta gyara jikinta. Dan ta san yaran yanzu da son jiki, yanzu haka bata shiga ruwan zafi ba. Kalaman Anty Hanna ba ƙaramin ƙona ran Safina ƙanwar shugaban ƙasa da ke bi masa a haihuwa da Aina'u da ta zo kallon ƙwaf suke ba. Dan ko da aka ce bari a kimtsa Raudan, Safina ta duba ta tunda likita ce. Ca ta ba ta iya duba patient na gida. Tsaf Anty Mariya ta fahimce ta, don kaf 'ya'yan Gimbiya Sa'ada idan ka cire Bilkisu da Basma babu mai ƙaunar auren Rauda. Saboda Gimbiya Sa'ada ta gama fallashe musu sirrin asalin Rauda ɗin kaf da cusa musu ƙinta. Su Basma ne kawai ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. A cewar su ma ai ba Rauda ɗin ce ta aikata karuwancin ba. Talauci kuma ba a goshi yake ba balle a gane wanda ya fito a cikinsa. Su dai sun san Rauda komai taimakon kakansu da ta yi, wanda da yanzu labarin wani ake ba shi ba.
Anti Mariya ta san yanzu Ramadan zai masa matuƙar wahalar gani, musamman a wannan ranar da ya fara shiga ofis. Don haka ta yi kiran Anna ta sanar mata suna buƙatar dakta ya zo ya duba Rauda ɗin. Anna da zuciyarta ke masa hasashe irin na Anti Mariya cikin damuwa ta ce, ya cutar musu da yarinya ko Mariya? Cikin jin nauyin Anna, Anti Mariya ta ce, Anna sai dai haƙuri. ‘'Ya'yan nan namu na yanzu san ba su da tausayi. Komai yinsa suke da ƙarfin tuwo da tunanin a bari ya huce. Kwafa Anna ta yi cikin takaici ta ɓalla ma shugaban ƙasa Ramadan da ake kan gaɓar nunawa a talabishin zaune a ofis suna gaisawa da vice ɗinsa Alhaji Yaro Gilas harara. Kai ga ka a nan hankali kwance ka bar 'yar mutane a wahala ja'irin kaya. Oho, bai ma san tana yi ba. Hasali ma shi har yanzu bai tuna da wata Rauda ba a ransa. Musamman da tun da ya zo ofis ɗin suna tare ne da vice ɗinsa bayan ya yi zaman mintuna 30 da wasu manyan mutane. Ya yi kyau matuƙa cikin shadda kalar ruwan ƙasa mai ɗan duhu kaɗan, sai maiƙo take da ɗaukar idanu. Ɗinkin babbar riga ne da ya ƙara masa kwarjini da girman shekaru ga mai kallonsa. Fuskarsa ta yi fayau saboda ramar da ya yi. Sai dai wasu kai tsaye suke fassara yanayin cikar haiba da kamalar fuskar tasa da ya sha angwanci ne kawai. Ga hularsa tangaran da ke ta ɗaukar idanu na sake fiddo ainihin kyawunsa kai tsaye. Anna ta ɗauke kanta daga kallonsa daidai sanda aka sake nuno yana musabaha da Alhaji Yaro Gilas. Tsintsiyar hannunsa da ke sanye da baƙin agogo da baƙin link mai brownstone suka bayyana, sai zabba na azurfa biyu da ke a yatsunsa, wanda duk ita ce ta saya masa su a Saudiyya. Lafiya wai kike ta sababi ke kaɗai Janna? Dattijo Alhaji Hamid Taure ya faɗa lokacin da yake fitowa daga toilet ɗin bedroom ɗin nasa da Anna ke zaune. Cikin sake ɓata fuska ta ce, da jikanka nake mana. Oh, me yayi ɗan bawan Allah? Ka fa ce haka mana. Yanzu Mariya ta kira ni wai a tura masa likita. Ya je ya farma 'yar mutane babu tausayi balle duban ƙarancin shekarunta. Bai kuma tsaya neman mai taimakon ta ba, ya tsallake ya fita sabgar gabansa. Shi a dole ga shugaban ƙasa. Murmushi mai faɗi Alhaji Hamid yayi yana kaiwa zaune kusa da matar tasa 'yar daru. Ya kamo hannunta cikin nasa, idanuwansa na yawo a fuskarta. To a mana afuwa don Allah, insha Allah ba za mu sake ba. Ko jikina kunne ne, ba yarda zan yi ba za ku sake ba. Amma ina gargaɗin ku da ku kiyaye ni. Ta yi maganar tana tashi da cire hannunta cikin nashi don ta ɗauko ɗayar wayar ta a ɗaki ta kira dakto. Binta ya da kallo yana dariya ƙasa-ƙasa. Banda dai daru irin nata, mutum da matarsa sai a hana shi yin yanda ya so. Shekarar Ramadan nawa babu aure, kuma shi shaida ne Ramadan baya neman mata tun yana saurayi balle yanzu. Dole ko ya damƙi mace a samu matsala. Bata daɗe da fita ba ta dawo tana sabuwar mitar ƙin samun Dr. Hauwa'u. Don haka ta sake kiran Anti Mariya ta ji yaya. Ko da Anti Mariya ta ɗaga sai ta ce ta ma kwantar da hankalinta. An samu dakta da ta zo za ta duba ta. Don Anti Hanna ta kira wata ƙawarta da ke nan kusa da fadar shugaban ƙasa. Duk da Anti Hanna ta lura da zazzaɓi ne kawai da damuwa ke damun Rauda.
Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Sannan kuma akwai baƙar shu'uma, ita ma mahaɗin sirrin ce, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari